To sai bayani akan kuma wa'annan a himulu, surɗanu, jadayu, mizanu. Su wannan turaren fa, billahi azimu, in za a yi shekara ana karatunsu ba ƙarewa za a yi ba. Akwai abubuwa ne a cikinsu. Watan dalilin da yasa su burjai suke da bayanai mutuƙa fiye da ba a zato ba a tsammani. Kamar a ce gidanku ne, ƙila kuna da manya-manyan zuri'a. Ƙila babanka, mahaifinka ƙila matan shi ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. To idan a misali a ce huɗu ne, kaga ko ai zuri'a ta yaɗu. To idan har zuri'a za ta yaɗu kenan, kaga akwai labari a ciki. To su wannan burjai haka suke. To su kuma wannan burjai akwai bayanai sosai su ma a cikinsu. Akwai munƙalibi ko munƙaliba, duk mace ko namiji kawai haka suke. Akwai sabita, akwai sabiti, akwai mujassidi, akwai mujassada. To shi munƙalibi ko munƙaliba su ne himlu, surɗanu, jadahu, mizanu. Duk matar da ka gani wannan ko namiji wannan, to mutum ne mara tabbas gaskiya, au namiji au mace kawai. Ai an fahimci abin da ake nufi da mara tabbas. Yauwa, ƙila wa ƙala kenan. Duk abin da za ka yi da wa'annan, to gaskiyar lamari ƙila wa ƙala ne, mara tabbas kenan. Masu caccanza abu yanzu yanzu, yanzu yanzun nan za ku yi abu yanzu yanzun nan zuciyarsu za ta sa kawai ta canza musu. To shi ne himlu da surɗanu da jayi da mizanu. Wa'annan kenan su ne munƙalibai ko munƙaliba, ko mace ko namiji, duka wannan haka abin yake. Idan sabita ce ko sabiti, su ne sauro, usudu, aqrabu, dalhu. Su kuma mace ko namiji yana da tabbas kenan. Su wa'annan su suna da tabbas. Duk abin da za ka yi a kansu, wallahi la shakka fi. Suna da cika alƙawari yanzu yanzun nan. Idan suka ce ba za su yi ba, ba za su yi ba. In suka ce za su yi, kawai za su yi. To wa'annan ko da abin da ya sa muke kawo wannan, saboda zamantakewa da ake yi na al'amuran rayuwa, musamman mu maza da mata da ake yi, kaga mutum yanzu yanzu nan ya canza abu, ko kuma yanzu yanzun nan kaga mutum ya tsaya ya kafe akan abu. To saboda ka sani ne, yauwa, ka sani. Sannan ko da mutum ne misali, shi yasa fa hanya ta, amma dai bari in ƙarasa sauran karatun, in ya so sai yanzu in sake yin bayanin da zan yi da sauransu. To wannan dai su dai ne. Sai mujassada ko mujassadi shine zauza'u, a sumbula, ƙausu, hutu. To mace ko namiji mai fuska biyu kenan. Su wannan fuska biyu kenan gare su. Ka ji ba? Zai iya huɗa da maƙiyi. Shi wannan ban mujassadi ya huɗa da maƙiyinka kuma ya huɗa da masoyinka. To wa'annan kaga wannan, to su ana kiyaye su. Amma Allahu a'lamu. Allahu a'lamu. Ko ba gaskiya ba? Yauwa, ba lalle ba ne abin da muka faɗi ya zama na ba ai kowane ma mai burji haka yake ba. Amma inda ake samun a bambanci a wajen abun nan ake samun bambanci irin wannan abubuwan. Wani za ka iya samu yana cikin wannan abun. Kai kuma wasu malamai ma sun tafi kawai akan duk a inda na yi wannan bayanin haka abin yake wallahi. Sai dai wani kawai ya fi na wani. Yawwa, wani ya fi na wani. Shi yasa hanya ta sanin, ko in ce bincike na lamari na aure. Wannan fa duk suna daga cikin lamari, bincike na lamarin aure. Saboda ka san matar da za ka zauna da ita. Akwai maƙaryaciya, akramakallahu, akwai wacce Allah ya mata ƙarya inda ka san wahayin ƙarya yake mata. Tana da caccanza abu, yanzu nan ta ce eh, ta ce a'a. Yanzu ta ce eh, zuwa anjima ta ce B. To akwai wa'annan. Akwai kuma wanda kawai da sun ce eh, eh ne kawai. Su kuma kawai akwai wanda kawai sai a hankali, kamar wancan mujassadai da kamar yadda na kawo su. Su su yi huɗa da maƙiyi kuma su yi huɗa da masoyi. To kaga wannan ai sai a hankali. Mutum ne kake tare da shi ba. Yauwa, amma ba ka da tabbas a kan shi, zai iya huɗa da kai kuma maƙiyin ya je ya samu maƙiyinka ya faɗa mashi, kuma ya samu masoyinka ya faɗa mashi. Ko mata ce kake tare da ita, in kaga tana cikin wannan layin, to ba kowane abu ne ba za ta dinga maka, za ta kasance kawai mace ce mai fuska biyu. Ko namiji ne mai fuska biyu ne, amma ba ina nufin cewa mutum munafiki ba ne ba, 'yan uwa. Yauwa. Amma dai wanda ya gane karatun ya gane, wanda bai gane ba kuma shikenan. Wannan shine bayani kawai.